Wannan take cewa wai saurayinta ne ya taɓa mata mamanta, wai ba tare da ta ankara ba. Shine take tambaya wai mai hukuncin, amma tana cikin damuwa, ta ce wallahi ta kasa samun, wai Allah zai hukunta ta, ta kasa samun kwanciyar hankali.
Wallahi wallahi ni dai ina ta faɗakarwa kullum, ina maimaitawa, musamman wa'azuka na mata da muke. 'Yan mata, wallahi sai kun bi a hankali. Samarin wannan zamani akwai mayaudara, akwai marasa tsoron Allah, akwai wanda zai yi amfani da soyayyar da kike masa ya yaudare ki, ci amanar ki. Kuma yanzu haka injiniya, ba mamaki, wallahi nake gaya ma, iya sane, ba wai kuskure ba ne, yana sane sa hannu ya taɓa mata. Kina da imani gaskiya, Allah ya ƙara miki imani, ki istighfari, ki tuba. Amma wannan saurayin akwai alamar tambaya a kansa. Kin ga yanda ya zo ya taɓa miki ɗin nan, ba mamaki ko bayan ya aure ki in ya samu wata zai je ya taɓa mata. Duk saurayin da aka ga kafin a yi aure bai da kariya, bai da tsantseni, baya kiyayewa, to wannan yana da haɗari a cikin sha'aninsa. Ina baki shawara ki mai wa'azi, ki ja masa kunne, ki ce masa kar ya sake miki wannan, kuma ba za ki yarda da wannan ba. Kuma idan ya sake miki wannan za ku rabu da shi. Ki gaya masa ƙarara, kar ki ɓoye masa. Kuma kar wata yarinya budurwa ta aminta wani saurayi saboda yana neman ta da aure ya sa hannu ya taɓa ta, ballantana ya je taɓa mata wani private part ɗinta. Ba daidai ba ne, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ki nemi gafara Ubangiji, kin yi nadama alamar tuba ne, ki nemi Allah ya yafe miki. Amma ke ma ɗin ba mamaki da naki laifin. Kina ina, bacci kike ya sa miki hannu ya taɓa? Ya kuka ya aka yi baki kautar da hannunsa ba? Ya aka yi baki nuna masa damuwarki da ɓacin ranki akan wannan ba? Wal iyazu billah. Haka aka yi min wata fatawa kwanan nan, wata yarinya irin wannan ta abin nan, saurayi ya zo ya yaudare ta, aka gama komai malam, ana zuwa yana gaida iyayenta, yana komai da komai. Wallahi malam, sai da ta kai ga an saka ranar aure, an saka ranar aure, ana jira. Wata ran yaudare ta sai da ije ya kwanta da ita. Su 'yan matan wannan zamanin malam, da yawa daga cikinsu suna da bala'in rauni. Shi yasa kullum ina faɗa, kowane uba ya sa ido akan 'yarsa. Mu kiyaye yaran nan muke gani, wata wallahi da an ɗanɗana mata abun ta ji daɗi, ci gaba take da yi. Allah shiryar da ku, Allah ganar da ku. Haka saurayin nan malam izo iya yaudare ta sai da ije i lalata da ita. Kuma lalatan ma malam sai da ije har cikin gidansu ya lalata da ita. Yanzu lalacewa ta kai ga malam, Allah ka tsare mu, mutum ya shigo har cikin gidanka ya zo ya lalata maka yarka ya tafi. Babu wulakancin da ya wuce irin wannan. Saurayi ya zo har gidan budurwarsa ya yi zina da ita ya juya ya tafi. Mahallu shahid, bayan ya gama ɓarnan nan da ita, kawai sai ya ce mata shi fa gaskiya ta yi haƙuri, ba zai iya aurenta ba, an samu matsala, ba zai iya aurenta ba. Ta sha kukanta ta gama, ta neme shi kuma ta rasa. To kaɗan daga cikin sharrin samarin wannan zamani, kaɗan daga cikin yaudaran maza da ku mata har yanzu ba ku hankalta ba, kuna rashin hankali, kuna shirme, kuna barin maza, kuna ba su dama suna lalata da ku. Daga baya sai ya gama lalata ki ya gudu ya tafi, ya je nemi wata ƙawarki kuma ya daɗa lalata ta. Allah shiryar ke kuma ki ƙara tuba, Allah ya fi miki, Allah ya miki afuwa, Allah shiryar da shi matashin saurayin.